Amma diba, ga passeport kina, ga carte d'identité kina, tunda ka hana ni in riƙa ba da labari, ka ciro min ticket in tahiya na gida. Yo, wannan passeport ne? Ina passeport kina, ka nuna musu gani.
République du Niger. Kuma ga carte d'identité ta, carte d'identité ta zamani.
Kai. Mai rawani, wannan passeport kin na manta yaushe rabon Niger aiki da shi. Kuma carte d'identité kin nan, kai yanzu ganin ka wannan littafin shine ake kira carte d'identité na zamani. Niger sun yi sabon carte d'identité na zamani. Wannan ba shi ake aiki da shi yanzu ba.
Me kake nihin da ba aiki da wannan carte d'identité kin, ba aiki da wannan passeport kin?
A to, mu je ambassade, mu je ambassade, mu je ambassade a yi min carte da passeport kin na 2026 kin ko ikon Allah. Ni kai na kwan biyu a daji gaskiya fa. Wata ambassade kaga a garin nan ko ambassade ban mu da consul, daga ni sai kaɗai a cikin garin nan gaba ɗayan shi. Ambassade kin da ta hima kusa anan a India take. Ita ma idan ka tai ambassade kin ma sai ka hau jirgi. To, zaman garin da ya kama ka, da ni da kai duka amma Passport kina na sai da yawo.
Kenan zaman Philippines ya kama ni. Ikon Allah. Tashin 'Yan waya zan
Kai ba passport, ba carte d'identité. Wallahi Niger ta yi sabon carte d'identité na zamani. Wannan shine abin da mai rawani bai sani ba. Niger mun yi carte d'identité na zamani, carte d'identité na AES. A bar ma zance wannan passport kin, ina ga au moins ta yi shekara 20 da aka yi ta. Mun yi zance yanzu carte d'identité. Mun gani jiya aka je a ofishi na shugaban ƙasa da kanshi General Tchiani aka fara hiddo carte d'identité na zamani na AES. Wannan cikin tafiya ne namu na AES kuma cikin canza zamanunuka. Duka ɗan Niger da yake zaune a ƙasashen waje, musamman ma 'yan Nijar wanda suke hita daga Nijar a cikin motoci suna zarganiya a Afirka tamu ta yamma, sun san wahalan da suke da cin mutunci da ƙasƙancin da wannan littafin wanda muke kiran shi carte d'identité ya ɓace ya tashi daga aiki. Yanzu alhamdulillah dai kam Nijar za a riƙa dawa carte na zamani, ba wai kawai dan an yi design kin shi ba haka carte mai kyau, a'a, carte ce wanda har tana da technology wanda suna da duka bayanan zarganiyan 'yan ƙasa, kuma wane ne mutum a cikin ɗan chip kin shi, wanda in za a zo za a yi carte d'identité, empreinte kinta, yatsotsin hannunka nan da ake ɗauka a bisa na'urori ma ne ake yi, ba kamar da ba da ake danƙwala maka su cikin encre a sa maka su cikin carte d'identité. Kuma nan ba da jimawa ba zan mu gani na cewa an hiddo carte na AES ma haka. Sannu sannu ba ta hana zuwa. Alhamdulillah, duk da cewa mun yi shi en retard, amma dai kam gashi nan lokaci yayi da Niger za a fara hiddo carte d'identité biometric, a Hausa muke cewa carte biometric na ƙashi. To nan dai kiran da muke ma hukumar mu, amma tun da mun saba haka ne aka kafa system mu na ce baya daga Turawa, komai sai a yi centralization shi a Niamey kaɗai. To kiran da muke ma hukuma, zancen carte d'identité kin nan, na'urorin nan sababbi da aka siyo, har ma passport kin, a yi shi a kowane amma region na Niger gaba ɗaya. Agadez, Diffa, Dosso, Tillabéri, Tawa, Maradi, Zinder, duka ya zamanto cewa akwai wurare na hiddo passport da wurare na hiddo carte biometric kin nan. Tunda abu ne nan da nan decentralizing abu ai ta harkar na'ura ne, ta harkar internet ne, kuma ya zamanto akwai wuri na bayani, data center a Niamey inda komai yake zuwa. Shine abin da zai ƙarfafa ma 'yan ƙasa ma jin daɗin su je su riƙa yin carte su, su riƙa yin passport su kayan su hita daga ƙasa, tunda abin da yake rage ma 'yan ƙasa kuzarin yin wasu carte ko kuma kuzarin yin passport don cewa a nesa ne. A ce mutum yanzu in zai yi passport sai ya tashi daga Diffa ko daga Agadez ko kuma daga Zinder ko kuma daga Maradi, kai ko ma daga Dosso kusa ko Tillabéri, a ce sai ya je Niamey, abin da yake rage ma 'yan ƙasa kuzari. Wanda zai shiga Nigeria sai ya ga a nan menene zai je har Niamey, ita kuma Nigeria tana kilomita 200 daga kusan shi, sai ya ɗauka ya shiga riskin ba tare da ya sani ba. Haka wanda suke Agadez suna suke gani na cewa a ai ta musu kusa su shiga Libi ko Tawa don ma su dawo wai su je su yi passport a cikin Niamey, kuma in sun je Niamey ana ɓata musu lokaci. To kiran da muke, a yi decentralizing aikin wannan na carte biometric da na passport, da a ƙara ma 'yan ƙasa ƙarin gwiwa su riƙa yin takardu na cikin ƙasa na zama, carte nationale d'identité, sannan kuma in za su hita yin passport su riƙa yin takardunsu don kar su hita su riƙa shan wahala a cikin ƙasashen waje. Jinjina ga ma'aikatanmu daban-daban wanda suka yi ƙoƙari duka.
Ministère de l'Intérieur da duka wanda suka kama musu, Police Nationale da DST, duka wuraren da aka ƙarfafa yin wannan kwantarakin sabuwa ta hido carte biometric da passport. Kuma insha Allah mu gani an yi su a cikin ƙasashe inda dama, hamma a cikin ambassade daban-daban da consular a yi ma 'yan ƙasa su ma. Allah ya ƙara ɗaukar ƙasar mu Nijar insha Allah. Mai rawani yanzu bai san ya zai yi ba, Indiya zai ta yi ko kuma Nijar zai ta yi ya yi shi a gida, sai dai mun shawarta mun gani insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.